Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma da rediyon Dala FM ne suka ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Sudanais. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Inda Alƙawari, wallafar Bala Anas Babillata. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Abubakar abokin Rabi'u ya zo asibiti domin ya duba Ummi. Bayan ya duba ta, yake ce masa, na san za ka yi mamakin ganina na dawo da wuri. Takanas aka tashi ƙanina ya bi ni ya shaida min cewa na dawo, maganar aurenmu da na gaya maka ta taso. Iyayen yarinyar wai sun shirya, saboda haka na zo na karɓi kayana da na baka ajiya. Gabana ya faɗa, hankalina ya tashi, hanta ta ta kaɗa. Na share gumin da ya keto min da fari, na yi kamar na ɓoye masa gaskiyar abin, amma na yi tunani sai na ga hakan ba shi da fa'ida. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Na sunkuyar da kaina ƙasa ne shiru, ban ce komai ba. Abubakar ya dube ni ya ce, lafiya dai Rabiu? Na ga kayi shiru. Da nisa na ce masa, Abubakar ka gafarce ni, hakika abin da na maka bai dace ba. A lokacin da Ummi ta faɗa cikin wannan bala'i aka buƙaci kuɗin gyara har ₦7,000. Sai duk na ruɗe na nema hanyar da zan bi na samo kuɗin ko da rance ne, amma na rasa. Shine na yi kuskure saboda mun yi da kai, ba za ka dawo ba sai bayan shekara ɗaya. Na ari kayanka na biya kuɗin aikin da su. Abubakar ya tambaye ni, me kake nufi da ka ari kayana? Kana son ka ce ka sayar da kayana saboda Ummi? Na ce, dakata mana ka ji Abubakar, ina nufin sai maka sabbi ne kafin ka dawo. Sai nan da nan sai naga gumi ya karyo Abubakar, ya yi ajiyar zuciya kafin ka ce ma me wannan, idansa ya kaɗa ya yi jajir kamar gauta, take nan ya soma kuka. Amma Rabi'u ka cika ƙasaitaccen maci amana, kai da na amincewa fiye da kowane abokina, wato kai min haka ko? To bar na gaya maka gaskiya, kwabo ba zai yi ciwon kai a cikin kuɗin kayana ba. In har akwai mutumin na tsana a rayuwata, bai wuce maci amana ba. Dama dai a ce abin iyayenka ya shafa ka siyar da kayana don nema musu lafiya zan iya jurewa, amma akan budurwa ta mai rabo allura cikin ruwa ba zan iya yafewa ba. Na san matakin da zan ɗauka, mutane za su ce bai dace ba, to ina son a fahimta idan ɓera da sata daddawa ma da ware. Har ya juya ya soma tafiya, sai ya sake juya ya ce, duk mace amana sai ya ga iyakarsa, kai ma kuma za ka ga iyakarka. Ya yi tafiyar sa a fusace. Na tsaya wajen hankali na ba tare da ni ba, na kasa motsawa har ya ɓace. Sannan kamar kaza wadda ƙwai ya fashe mata a ciki, na nufi bakin titi na shiga taksi zuwa gida. Babu sukuni a jikina, ina nadamar cin amanar Abubakar da na yi. Ta wani juyin kuma ina godewa Allah tun da dai na biya kuɗin maganin Ummi tukunna Abubakar ya dawo. Da na isa gida sai na shiga, lokacin magariba ta yi, na gaya wa iyayena cewa an sauya wa Ummi asibiti, saboda haka su shirya bayan an yi sallar isha'i za mu je na raka su. Na kuma ɗaki na cire kayan da ke jikina, na je na yi wanka na dawo, na sake wasu kayan. Ta je kai na ke da wuya sai aka yi sallama da ni. Na sa takalma na na fita, na tarar Abubakar ne tare da 'yan sanda guda biyu, ɗaya da kaki, ɗaya a cikin farin kaya sun zo tafiya da ni. Na duba Abubakar na garansa ya yi matuƙar ɓaci sosai, sai na tambaye shi, yanzu Abubakar, duk mutuncin da ke tsakaninmu, duk daɗewar da muka yi da kai, amma ka kai ni ƙara? Ka tuna fa mutunci ya fi kuɗi. Abubakar ya kada baki ya ce, Rabiu, haƙiƙa mun jima tare da kai, amma duk da jimawar da muka yi da kai, baka fahimce ni ba.
Ina yin mutunci ga wanda ya san mutunci ne. Ina yarda da wanda ya san matsayin amana. In kuma mutum bai mutunta kansa ba, babu dalilin da zai sa na mutunta mutum. Wannan kaya da na kawo maka, sai da na gaya maka dalilin da ya sa na ƙi kai wa kowa, na zaɓe ka na kawo maka, amma ka ɗauki kayana ba tare da izina ba ka siyar min. Sannan numfashinsa ya ɗauke masa, ya ma kasa ci gaba da maganar. Soma wannan zance ke da wuya da muka fara, sai tsirarin mutane suka soma tsayawa kallo, har iyayena suka ji abin suka fito, suka tambaye ni abin da ya haɗa mu. Tsoro ya hana na faɗa musu don haƙiƙa na san ransu zai ɓaci. Abubakar bai yi wata wata ba, sai ya faɗa musu abin a gaban jama'a cewa kayansa da ya kawo min ajiya na siyar, na biya kuɗin maganin Ummi. A nan take abin ya bakanta wa iyayena rai, babu kamar mahaifiyata, wadda sai ji ne ta share ni da mari. Na sunkuyar da kaina ƙasa na rasa abin da ke min daɗi. Na ji babata cikin shashshekar kuka tana cewa, amma wannan yaro ka cika babban mai renin wayo, wato duk faɗan da ne maka baka ɗauka ba sai da ka janyo mana magana ko? O, wannan yaro ka gama da mu. Na cire kai na dube ta, na ga hawaye yana zuba daga idanuwanta. Na soma magana. Babata ta doke bakina ta ce, rufe mana baki, yaron banza yaron wofi, me kuma zaka ce da mu? Na dubi babana, na ga ya sunkuyar da kai yana ajiyar zuciya. Hakika ransa ya yi matuƙar ɓaci. Wasu dattawa suka soma ba Abubakar baki akan ya yi haƙuri, suna nuna masa wannan ba ita ce hanyar da ya dace ya ɓullowar lamarin ba. Amma Abubakar ya kunnen uwar shegu ko kusa, ban yi mamakin abin ba, don kuwa na san cewa Abubakar mutum ne wanda ko ciki ɗaya kuka fito zai nuna maka bai taɓa sanin ka ba muddin ka ɓata masa rai, saboda shi mutum ne wanda Allah ya wa zafin zuciya ainihin. Na biyu kuma, harkar kuɗi a bar tsoro ce, tana iya shiga tsakanin ɗa da mahaifi, balle ma aboki da aboki, musamman ma wannan lokacin Abubakar yana cikin matsuwa. Bayan lokaci mai tsawo, sai mahaifina ya ajiyar zuciya ya cire kai ya dube ni, ya ce haka ne, kuma ka kyauta. Ina son ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni sosai. Ba za ka sa ni wahala a banza a wofi ba. Muna zaman mu, ba mu ji ba, ba mu gani ba ka kinkimo mana rigima. Wannan rigima kai ka kinkimo wa kanka, tunda kana ganin za ka iya to ga fili nan, ka je can ka ƙarata. Ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai buga. Ya juya ga dattawan da ke bayar da haƙuri ya ce, kada ku ƙyale shi, su tafi da shi. Wannan ita ce farkon kulewa da aka taɓa yi min a rayuwata ta duniya. Bayan babana ya sa mahaifiyata a gaba sun koma cikin gida, tana kukan baƙin ciki, sai aka sa ni a gaba aka tafi da ni, aka kai ni gidanta kuma, wato caji office, aka shigar da maganar mu sannan aka kulle ni. Sai da ne mako guda a kulle, tun cizon sauro da zarnin fitsari na damuna ya hana ni bacci har na saba. ‘Yan uwana da abokanina da wasu daga cikin ‘yan uwan Ummi duk sun ziyarce ni. Tun kulle ni da aka yi, hankali na a tashe yake. Na farko dai, ba taɓa kulle ni ba daidai da kullewar minti guda a rayuwata. Na biyu ko shine, na ɓata tarihin rayuwata. Babban abin baƙin ciki kuwa shine, tun daga ranar da aka kulle ni, kawo yau daga mahaifiyata har mahaifina babu wanda ya kawo min ziyara. Ina son na tura da saƙon neman gafara wajensu, ina fargaba. Lallai yanzu na gane ba ƙaramin kuskure na yi ba, ya yi tsananin da iyayena suka yi fushi da ni har suka yi watsi da ni a halin da nake ciki na bala'i. Kullum sa ido nake yi ko Allah zai sanya zukatansu su haƙura su ji tausayi na su zo, amma har kwana 7 ban gansu ba, ban kuma ji daga gare su ba. Na yi kukan nadama har na gaji. Daga ƙarshe sai na mai da komai ga Allah, na kuma alƙawarta wa kaina in Allah ya yarda bayan an gama shari'ata an bani shekarun da zan yi a gidan yari. Idan na fito zan nemi gafarar iyayena, na kuma guji duk wani abu da zai ɓata musu rai. Wani abu kuma guda ɗaya da yake faranta min rai shine labarin da yake iske ni cewa Ummi tana samun sauƙi, sannu sannu a hankali, an kuma gyara duk wata karaya da take jikinta. Na tuna da maganar ƙarshe da muka yi da Ummi kan ina son ta amince mu yi aure a wannan shekara, amma ta dage akan sai ta kammala karatunta. Daga nan ta ce da ni na bari duk abin da ta shawarta a makaranta idan ta dawo za ta shaida mini. Maganar aure a wannan shekara ba za ta yiwu ba, don kuwa wannan shekara zan fara zaman yari. Na ajiyar zuciya a halin yanzu Ummi ta ci gari. Mai yiwuwa lokacin da zan fito daga gidan yari ta gama karatun nata. Can yamma sai aka zo aka kira ni aka fito da ni, aka ce na yi baƙuwa. Na bi bayan wanda ya kawo min albishir ɗin muka je wajenta.
Daɗi ya kama ni, murna ta lulluɓe ni, daga baya kuma sai kunya ta rufe ni, don ko kusa ban taɓa kawowa a raina mahaifiya ta ce ta zo ba. Tana yaye koriyar atamfar da ta lulluɓi, idanuwanta sun kumbura sun yi jajir, da gani na san ta sha kuka, kukan kuma ba na lokaci kaɗan ba. Na durƙusa na gaishe ta, ta amsa min, muryar ta a dashe kamar ta yi mura. Muka shiru tsawon lokaci babu wanda ya magana. Sannan ta cire kai ta dube ta ce, "Ka ganni sai yau ko?" Na ce, "I inna, ban yi mamaki ba, don ku na san na yi muku laifi babba. Ai ranar da abin ya faru mahaifinka bai kuma samun wata lafiya ba, shi ne ya hana ni na zo wajenka, ya ce wai mu rabu da kai tunda kana ganin za ka iya yin gaban kanka. Shi ne ta rarrashinsa a kan ya haƙura, don na san ƙuruciya ce ta jaka. Bayan haka kuma ba mu da wani ɗa da ya fi ka, don kuwa duk lalacewar hannun mutum ba zai yanke shi idan ya riɓe yar ba. Na dame shi akan lallai bai kamata mu zuba ido mu bari a kai ka gidan yari ba. Sai ya ce shi ba shi da kuɗin da zai iya biyan bashin rigimar da ka ɗauko wa kanka. Na yi juyin duniyar nan, ya ce shi ba ruwansa, ni kuma gani ba wani kama sayar ba. Wannan ya sake tashin hankali na, don kuwa ko da a ce ina da kama sayar kuɗin nan ba kaɗan ba ne. Don da na tura a tambayo yaron kuɗin kayansa sai ya ce kayansa 13,000 ne. Tun daga nan hankali na tashi, dan na san babu yadda zan yi. Na ita kuka babu dare babu rana, duk idanuwa na suka kumbura, suka yi jajir. Sannan ta yi ajiyar zuciya. Na dubi babata na tabbatar idanta ya sha kuka, sai tausayinta ya kama ni. Ban san lokacin da ni kaina kwalla ta zuba min ba, ta ci gaba da cewa, lokacin da babanka ya rasa kaina, ya ta rarrashin duniyan nan, amma duk a banza, sai abin ya tariye masa yawa, ga rashin lafiya na damunsa, ga kuka na damunsa, ba dare ba rana. Da dai ya ga abin ya faskara sai ya same ni shekaran jiya da daddare, ya ce da ni ya sa gidanmu a kasuwa, amma ta yanda aka yi mafi tsoka shine 17,000. Sai muka shawarta muka ga ya dace a siyar da gidan tun da neman kuɗin na gaggawa ne. Aka tasa kuɗi aka biya, aka fitar da la'ada. Mai gida kuma ya ce ya ba mu kwana 30 mu nemi waje mu tashi mu bar masa gidansa. Wannan zancen da mahaifiyata ta gaya mini ya sa ni kuka wiwi. Na san haƙiƙa mutum duk masifar da ya shiga, iyayensa su ne masoyansa. Dan kada na zaman gidan yari shi yasa aka siyar da gidanmu. Yanzu shikenan mun dawo, ba mu da gida da yake mallakinmu, sai dai mu yi yawon haya. Hakika iyayena ba za su manta da baƙin cikin wannan shekara ba, ni ma kuma ba zan manta da wannan shekarar ba. Duk mai ƙaunar mu ma zai taya mu baƙin cikin abin da ya same ma wannan shekara. Mahaifiyata ta shiga rarrashi na dan na daina kuka, sai na ce da ita, "Inna, ai ya zama dole ne kuka. Ni ne dalilin duk wannan abin da ya same ku na baƙin ciki, dan kuwa ba ku dace da ɗa ba. Ni da ya dace a ce ina faranta ranku, amma ga irin halin da na saka ku, gafarce ni, in Allah ya yarda na yi na ƙarshe." Ta ce, "To, na ji ya isa haka da na kukan, ba na son kukan naka, kuma dama can ban taɓa riƙonka a cikin zuciyata ba. Wannan abu da ya faru, kaddara ce wadda ta riga fata. Na manta ban gaya maka ba, tare muke da babanka." Rufe bakin take da wuya, sai gashi ya nufo wajenmu, na durƙusa na gaishe shi, kunya ta hana ni na iya haɗa ido da shi. Sannan na ji ya ce da babata, na samo belin. Bayan an yi beli na mun koma gida, sai babana ya kira ni ɗaki na zauna, babata ma ta zauna. Sai ya ce da ni, "To Rabiu, abin da ya wuce ya riga ya wuce, amma babban abin da nake so da kai shine, dalilin wannan yarinyar duk ka shiga wannan hali, kuma ka samu kanka a cikin wannan hali. Ka gani kaina bana yin cikakkiyar sa'a biyu ba tare da rashin lafiya ta lulluɓe ni ba. Saboda haka ina son ka fita harkar wannan yarinyar, dan kuwa babu alheri a cikin neman ta." Can sai na ji numfashi na ya ɗauke min, gumi ya yanko min, hanta ta takaɗa. Na rabu da Ummi? Hakika abin da baba ya ce kenan. Na san rabuwa da Ummi ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare ni. Ban kusan inda zan sa kaina ba in har ya zama dole sai na rabu da Ummi. Babu shakka mahaifina ya gaya min abin da ya dace har cikin zuciyarsa. In ku na ja da shi, hankalina zai tashi. Bayan haka kuma na yi rashin kunya in ja da shi. Na dubu babata, ita ma ta dube ni, sai na ji ta ce da babana, "Mai gida, ai bai dace ka raba su ba, don ku ba laifinta ba ne, hasali ma ita tana can a kwance a asibiti, bata san abin da ke faruwa ba. In dai ka amince, ina roƙon a bar su su ci gaba da soyayyarsu, sai dai a kori gaba." Na yi matuƙar farin ciki da shawarar da babata ta bayar, don ko ta shigi babana. Ya ɗan yi tunani, daga ƙarshe ya haƙura a kan mu ci gaba da soyayyar mu, Amma kada na kuskura na sake kinkimo musu abin da ya fi ƙarfinsu. Na yi godiya ga iyayena, sannan cikin murna na fita na koma ɗakina na tarar da shi duk ya yi ƙura. Na share shi sarai, na ɗebo ruwa na shiga ban ɗaki ne wanka, na fito na sake kayan da ke jikina, na fita na tafi asibiti don na dubo Ummi. A cikin kuɗin da suka ragu a ragowar cinikin kayan Abubakar wanda ban taɓa ba, sai na siyo abarba, lemo, ayaba da gwanda na tafi da su. Lokacin da na shiga ɗakin da Ummi take a kwance, bayan na hau sama sai na tarar babu kowa sai kakarta. Ummi tana kwance a kan gado tana barci. Kakarta ta min maraba cikin fara'a. Na durƙusa muka gaisa, sannan ta min murnar fitowa da kuma fatan Allah ya kiyaye gaba. Na tambaye ta ina sauran, ta ce suna ƙasa gindin bishiya suna hutawa. Na tambayi jikin Ummi, ta ce tana samun sauƙi. Na je na tsaya daidai kanta, sai na ga tana yin numfashi ɗaya bayan ɗaya. Hakika lallai lafiya ta so ma samuwa. Na baiwa kakarta kayan da na siyo, sannan na tambaye ta tana buɗe idonta kuwa? Kakarta ta ce i, tana buɗewa, har ma tana jin maganar mutane kuma takan amsa wasu maganganun, ko da yake ba ta iya ɗaga murya sosai. Likita kuma ya ce kada a riƙa sawa tana yawan yin magana. Ne farin ciki da jin daɗin wannan labari, sannan na sauka ƙasa na zagaya baya, na tarar da babar Ummi tana tare da wasu mata su huɗu a zaune a gindin bishiyar suna hutawa. Na isa gare su na durƙusa muka gaisa. Babar Ummi ta yi ɗimbin farin cikin fitowa ta, kuma ta yi min fatan Allah ya sa wannan shine na ƙarshe, na ƙarshen duk wani tashin hankali da zai fara a gare ni. Sauran matan suka tausaya min matuƙa, suka kuma yi mana addu'a tare da fatan alkhairi ni da Ummi. Da misalin ƙarfe 1:30 sai na koma ɗakin Ummi, sai na sa na tarar da ita ta farka. Farin ciki ya cika min birnin zuciyata. Na matsa kusa da ita na kira sunanta. Ummi, ta juyo da kanta ta dube na hankali, sannan na ga bakinta ya buɗe a hankali. Haƙoranta suka fara fitowa, ta min murmushi yayin da ta amsa cikin raɗa-raɗa. Na'am. Na ji daɗi ya rufe ni. Na janyo kujera na zauna a kusa da ita, na sake cewa yaya jikin? Ta ce da sauƙi. Na sake yin ajiyar zuciya na ce sannu. Ta ce yauwa. Nan na zauna ina kallanta, farin cikin masoya yayin da suka sadu da ababen son su in sun jima ba su gansu ba. Ba ni na haƙura na tashi ba, sai da naga ta yi bacci na sauka na je ƙasa na yi sallah. Na yi zama na nan ina addu'a ina tunani. Da yamma ta yi, sai na hau sama na yi musu sallama na ce zan dawo gobe da safe in Allah ya kai mu. Na fita na je na shiga mota na tafi gida, ba na isa gida ba sai da yamma ta yi liƙis. Na shiga na wuce ɗakin babata sai na tarar da ita ta ɗora kan babana akan cinya tana kuka. Na shiga a firgice na tarar da babana yana nan farfashe. Na tambaye ta lafiya ina? Ta ce ina fa lafiya, ai kana fita jikin nasa ya dawo. Haka nake ta fama tun daga ranar da aka kulle ka. Sai na ji kasaiwar maɗaci da dimar rafi na bashi tukunna. Amma yau abin ya yi tsanani, na bashi kamar na iza ciwon. Na ce ina zuwa inna. Na sauri na fita waje da nemo taksi, sannan na dawo muka tallabi babana, muka fita da shi, muka saka shi a mota sai asibiti. Muka je ɓangaren da aka ware don gaggawa, na kira wata ma'aikaciya kakkaura gajera, fara, na mata bayani nan da nan ta kani, na yanki kati muka shigar da babana. Likita ya duba shi ya rubuta wasu allurai da magunguna ya ce a je a sayo. Na fita na tsallaka titi na je gidan sayar da magunguna na siyo na dawo, muka je ɗakin allura aka yi masa, sa'an nan muka tafi gida. Da na karanta katin sai na ga ashe cutar hawan jini ce take damunsa. A iyakar sani na babana bai taɓa yin ciwon hawan jini ba sai a wannan karan. Bayan mun je gida mun zauna a ɗaki tare da shi, na ɗebo masa ruwa ya sha ƙwayoyin maganin da aka rubuto masa. Na nemo mahuci na shiga yi masa fifita har bacci ya kwashe shi. Bayan ya farka ƙarfin jikinsa ya ɗan dawo ya soma samun sauƙi. Da ya buɗe ido ya ganni sai ya ƙura min ido ƙurum. Na ce ya jikin baba? Ya yi ƙarfin hali ya amsa da sauƙi, yanzu bana jin ciwon kan, sai dai nauyin jikin da nake ji daman haka yake min, sai an jima zai daina. Sannan ya miƙe zaune, har dare yayi ne? Na ce dare ya so mai. Ya ce to bari na je ne alwala ne ya ramo sallolin da ke kaina. Je kaka ka kwanta, Allah ya maka albarka. Sannan babata ta shigo ta ce ka farka ne? Ya ce in na farka, so nake ma na tashi na je ne sallah. Ta ce to sannu. Ta dan saurara sai da yin ƙura ya tashi tsaye tukunna, sannan ta ce Malam Madugu ya zo ya ce an sami gida mai ɗaki uku ɗan ƙarami, in ɗakunan sun yawa to ya ce ana iya kama biyu, ragowar ɗayan sai a nemi mai kamawa. Ya dafa bango ya nishi ya cije baki ya ce a'a babu komai sai a kama ɗaki uku.
Hakan ya fi rufin asiri. Ya faɗi ko nawa za a biya a wata? Ta ce, e, cewa ya ₦25 ne kowane ɗaki. Ya sunku ya ɗauki buta. To, ₦45 kenan a wata ko? Allah ya kyauta. Gobe in Allah ya kai mu sai a kai musu na wata 6. Sannan ya lallaɓa ya fita. Ni ma na fita na koma ɗaki na zauna, zama na ke da wuya sai na ga yaro ya shigo ya ce ana sallama da ni a waje. Na fita sai na tarar da abokan aiki na ne, sun ji labarin na fito suka zo ziyarata. Na yi farin ciki gaya, suka yi min murna, na ɗauko tabarma na shimfiɗa musu a sauran ƙofar gida. Sannan na fito da abinci da ruwa. Suka ce ai a ƙoshe suke, amma dai suka sha ruwan. Nan ne muka yi ta hira, daga ƙarshe suka yi min sallama akan sai gobe in na je wajen aiki. Ne musu rakiya sannan muka rabu. Na dawo gida, a ƙofa sai muka yi kacibis da Lami ƙanwata da Indo kakarmu. Tunda aka bayar da hutu Lami ta tafi ƙauye wajen kakarmu. Na tsaya muka gaisa sannan na tambaye su, da dare haka kuke tafe? Indo ta ce, shirin ƙarfe ne yasa mu da muka fito tun asuba, in ce ko dai gidan naku lafiya, tunda Lami ta je nake ta faman muna na mafarke mafarke. Na ce lafiya dai da sauƙi. Ban yi mamaki ba, don kuwa garin su Indo akwai nisa, bayan haka kuma ƙauye ne irin ƙauyen ƙayayyau. Na karɓi kayan Indo muka shiga cikin gida har ɗakin babata, bayan sun zauna an kawo musu abinci sun ci, sai na fita na bar su. Babata tana ba su labarin abin da ya wakana tun tafiyar Lami kawo yanzu. Cikin dare na dawo na kwanta bacci, da safe ko na tashi sai na je na yi wanka ne alwala, na yi sallah, na je na gayar da babata da babana. Na samu babana jikin nasa ya yi sauƙi sosai, yana zaune yana karin kumallo. Indo da Lami kuwa saboda gajiya ba su tashi ma daga barci ba. Babana ya ce ya dace ka tafi wajen aiki yau, tunda na samu sauƙi bai dace ka jangwame a gida ba. Na ce baba, so nake mu kai ka asibiti tukunna. Ya ce babu komai, tunda Lami ta dawo sai su kai ni. Kuma game da maganar kuɗin yaron nan, ina son yadda za a yi a kashe maganar ba tare da ta je gaban shari'a ba, don kada a sha wahala. Na ce to sai na dawo tukunna, Allah ya ƙara sauƙi. Sannan na je na shirya na tafi wajen aiki. Da shiga ta ma'aikatar mu sai mutane suka yi ta zuwa muna gaisawa, suna kuma yi min barka da arziki game da fatan Allah ya kiyaye gaba. Ko kusa ban yi mamaki ba ganin yadda labarin ya tambari a wajen aikin. Na shiga sashen mu, abokaina suka yi ca suka yi kaina cike da murnar dawowata. Na yi farin ciki da Allah ya yi fitowa ta na dawo wajen aiki na. Na nufi kujerata na zauna, hayaniya kuwa ofishinmu babu magana. Da misalin 9:30 sai masinjan mu ya shigo, na tambaye shi, yallaɓai ya zo ne? Sai ya ce ya zo tun ɗazu. Saboda haka sai na tashi na tafi ofishinsa don na gaishe shi, na tura ƙofa game da sallama na shiga. Ya yi farin ciki da gaina muka gaisa, ya tambaye ni, yaushe ka fito ne? Na ce masa tun jiya da hantsi. Ya umarce ni da na zauna, ya nemi kujera na zauna. Ya yi min barka da arziki, muka yi ‘'yan maganganu akan wancan da wannan na kusan minti 10, sannan ya ce, dama ina so ne maka wani albishir, tunda Allah ya sa ka fito zan iya cewa ka zo a daidai. Kwamishina ya samu takarda daga gidan gwamnati cewa ya bayar da ma'aikacinsa don ana nema kowace ma'aikata da su tura mutum karatun difloma mai zurfi a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Da ya shigo da maganar wajena sai na nazari na ga babu wanda ya dace sai kai lokacin, amma kana kulle. Saboda haka sai na rasa wanda ya dace na sa madadinka. Alhamdulillah, tunda Allah ya yi nufi ka fito shikenan.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya, mita 88.5 Dala muryar zamani.
Masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Bevin Ice. Dukanmu ƙarƙashin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi ɗan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.